Akwai wanda kwanan nan ya taso shi maji daɗi. To shine naji da ya shiga Qur'ani, Qur'ani sai dai ya ci kwala shi, ya ci dunun shi, ya nana shi da ƙasa, amma dagewa ke duk da haka sai ya karanta, saboda ya san tsakiyar jahilai yake.
Ƙwarai ko, gaskiya ne.
Ya san tsakiyar jahilai ne, ba wanda zai gyara mashi. Saurara ka ji alaramma, wata aya ce zai kafirta mu da ita. Ɗaya mamaki irin da mai jan baƙin da shi da sauran al'umma masu saurare, an rasa guda ɗaya wanda zai ce mashi, kai, ayan nan ba haka take ba. Can cikin Suratu Safati, Suratul Yaqdini kenan, aya ta 27. Bari mu je alaramma. Ka san akwai can inda aka ce ma wa aqbala ba'dhum ala ba'dhin yatasaaluna.
Ƙwarai kuwa.
Wa aqbala kuma ala ba'dhin.
Haka yake.
To duka ya ce fa aqbala, kuma ya ce ila ba'dhin.
Kai.
Daga shi har abin ganna shi. Bari ka ji alaramma, shi da mai juna biyu ne suke gwabzawa. Shi da alaramma mai juna biyu.
وقفوهم إنهم مسؤولون.
Sai Allah ya ce
ما لكم لا تناصرون. بل هم اليوم مستسلمون.
Muje, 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 muje.
أقبل بعضهم على بعض يتساءلون.
Can an ce wala yatasaalu, nan kuma aka ce fa aqbala ba'dhum ila ba'dhin yatasaalu. Wannan kuma aya ta ce yatasaalu. Kai da Kala Kato, sai ka ce an samu cin karo. Wata aya ta ce ba ta tambayar juna, wata aya ta ce suna tambayar mai juna.
Ka ji wajen kalmar su Kala Kato da ta tsine nan, kaga cin mutunci ne ai. Daidai yake faɗi.
Daidai yake faɗi.
Eh, daidai yake faɗi, saboda ai cin mutunci ne. To amma abin da nake mamaki shine da shi da mai jan bakin da duk al'ummar da suka taru wurin, babu wanda ya san cewa nan wurin Suratul Yaqdini aya ta 27 cewa ake wa aqbala ba'dhum ala ba'dhin ake cewa.
Ƙwarai kuwa.
Ba fa aqbala ba kuma ila ba'dhin ba. Amma kuma wannan aye da mu za a kafirta fa.
Kuma an daɗe da warware wannan karatun.
Kuma wannan karatun shi tun karatun da muka yi kusan shekara 10 mai taken ƙaramin sani kukumi.
Ƙwarai kuwa. Tabbas.
Tun nan duk abin da za su tambaya muka gama warware shi. Kuma yana can kan YouTube, ba wani wuri zaka je nesa ba.
Wannan gaskiya ne. Haka yake. Ƙwarai kuwa.
Idan ka ji yadda ya shiga wa tilka ni'matun ɗin nan da tilkal qurai, ka san ayoyin nan akwai wanda ya bi sihiri, wanda kuma bai ce bi sihiri ba na can wurin. In ka ji yadda ya haɗa su, ya kwaɗa, ya gauraye su.
Subhanallah.
Ni abin da nake so, ku cire girman kai, ku wanke allo.
Haka yake.
Ku ci gaba da yo darasu, ana rubutu, ana maku darasu. Ku tsaya ku san Qur'ani, sannan sai ku shirya ku ci gaba da mai raddi.